Sama da mutane 200 ne rahotanni ke cewa an yi ram da su a safiyar wannan rana ta Laraba, a yayin da masu zanga-zanga suka banka wa wasu kwandunan shara wuta. Kana saka datse manyan hanyoyi duk a ƙoƙarin da suke na nuna rashin jin daɗin su ga gwamnatin shugaba Emmanuel Macron a daidai lokacin da ƙasar ke cikin yanayi na rikicin siyasa. 'Yan sanda 80,000 da aka baza a sassan ƙasar sun mayar da martani ta wajen watsa hayaki mai sa hawaye tare da kama duk wanda ya fito zanga-zangar. Ministan cikin gida Bruno Retailleau ya ce an banka wata motar bas wuta a birnin Rennes na yammacin ƙasar, kana lalacewar wani layin wutar lantarki ya hana jiragen ƙasa tafiya. Shirin wannan zanga-zangar ta Block Everything ya kunno kai ne bayan da majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa wa Prime Minister Francois Bayrou ƙuri'ar yankan ƙauna a ranar Litinin. Kana Macron ya bayyana ministan tsaro Sebastien Lecornu a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Shi ne Firaministan Faransa na biyar a cikin ƙasa da shekaru 2, kuma na huɗu a cikin watanni 12.